Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ya ce ba zai yiwu ba Allah ya bar mu'minai kawai a yadda kuke, ana haɗe, ana zaune, ana tafiya tare, a ce kawai to a tafi duka haka mu'minai ne. Allah ya ce Allah baya haka. Hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, har sai ya ware gurɓatattu daga cikin nagartattu. Mun ji yadda ake jarrabawa? Da haka Allah ya yi ta sako jarrabawa, munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. Munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. To amma dai ka sani cewa Allah bayi taɓa barinka a haka, dole jarrabawa za ta zo. Jarrabawa sai ta zo, jarrabawa sai ta zo. Ba a shiga aljanna sai an ma jarrabawa. Ba a shiga aljanna sai bayan ka ci jarrabawa. Am hasibtum an tadkhulul jannata
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ya ce yanzu kuna zato ne haka kawai za ku yi tururuwa ku je ku shiga aljanna? Allah ya ce haka tunaninku yake? Ka zo ka yi sallah, ka yi azuminka, ka ce kai musulmi ne, kai mu'mini ne, kai Ahlus sunna ne. Allah ya ce to haka kawai ba jarrabawa sai ka je ka wuce ka shiga aljanna? Ba zai yiwu ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Allah ya ce yanzu zato kuke yi, tsammani kuke yi za ku ɗunguma ku wuce ku je ku shiga aljanna. Allah ya ce tun irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba. Kamar wani ne ya ce Allah me ya same su? Allah ya ce masatumul ba'sa, talauci, matsatsi, kuncin rayuwa. Allah ya ce ya shafe su ta hanyar jarrabawa da muka musu. Wadarra, da cututtuka da matsaloli da suka addabe su. Wa zulzilu, Allah ya ce an girgiza su da manyan jarrabawa. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaima saboda zafin jarrabawa manzon kansa da al'ummarsa waɗanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo, yaushe za mu fita a cikin wannan yanayi na rayuwa? Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa, jarrabawa ya kusa ya kare. Yanzu ka kalli fiskoki guda biyu. Fiskar farko, Allah ya ce yanzu kuna tsammani don kun ce kun yi imani za a karɓi imanin ku a rubuta ku a cikin mu'minai? Allah ce ba a muku jarrabawa ba. Na biyu sai ya ce yanzu kuna tsammani za ku shiga aljanna? Allah ce ba a muku jarrabawa ba. Ya kamata kowane musulmi ya tsaya ya yi nazarin waɗannan gaɓoɓi game da maganan jarrabawa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Allah ya ce yanzu kuna zato kuna tsammani za ku je ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, tun bai cin muku ba, ba ku haɗu da jarrabawa ba irin jarrabawar da ta shafi waɗanda suka zo kafin ku. Masatumul ba'asa, Allah ya ce sun gamu da talauci da matsatsin rayuwa, wadarra da cututtuka, wa zulzilu, sun fada cikin masifu da jarrabawa na tashin hankali, Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaiwa manzonsu da su waɗanda suka yi imani suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo, ma'ana yaushe ne wannan jarrabawa za ta zo ƙarshe. Jama'a mun fahimta? Kenan ka fahimci Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka haɗu da jarrabawa. A wata aya Allah ya sake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Nan ma Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, Allah ya ce yanzu kuna zato za ku shiga aljanna? Haka kawai za a buɗe ƙofar aljanna ku wuce ku je ku shige aljanna. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai bayyanar da masu jihadin cikinku, masu faɗi tashi don ganin addinin Allah ya ci gaba ba. Wa ya'lamu sabirin, kuma ya ga masu haƙuri akan yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ya bayyanar da masu haƙuri wajen juriya da hidimar addini da tabbatuwar imani. Allah ya ce yanzu kuna ji ba wannan jarrabawar haka kawai za ku shiga aljanna? A wani gu sai ya rantse ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan jarabce ku. Kun ji Allah ya yi rantsuwa ko? Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum, Allah ya ce har sai mun bayyanar da masu jihadin cikinku, masu yaƙi, masu aiki don ɗaga kalmar Allah, wasabirin, da masu haƙuri wajen riko da addinin Allah, wa nabluwa akbarakum. Allah ce kuma za mu jarabci halayenku. Ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Allah ce duk waɗannan maganganun Allah ce za mu jarabce ka da su. ‘Yan uwa muna fahimta? Shi wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi wa mu'minai ya shafi nau'i-nau'i na jarrabawa. Shi yasa wani gu sai ka ji Allah yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi ne?
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan jarabce ku. Wato kaga maganan jarrabawa ba karamar magana bace a musulunci. Yau duk kankantan jarrabawa da mutum ya samu kanshi sai kaga ya tada duniyarsa. Musulunci baya yiwuwa sai da jarrabawa. Harkar imani baya yiwuwa sai da jarrabawa. Duk waɗannan ayoyi da muke karantawa, Ubangiji cewa yake yi ba da ka taɓa alaƙa da shi ka rabauta ba. Allah ce sai bayan ka ci jarrabawarka. Idan kai ka ɗauka surutan da kake yi da bakinka shi ne mafita gare ka, to surutanka akwai jarrabawa a kansu, imaninka akwai jarrabawa a kan shi, inda ka dosa akwai jarrabawa a kai. Me yasa Allah ce duk al'ummomin da suka shuɗe sai da aka musu wannan jarrabawar? Allah ce kuma ba a shiga aljanna sai an ci wannan jarrabawa.